Muke yi ba, akwai matsaloli a cikinta. Matsalan farko shine neman tsari daga sharrin dare. Neman tsari daga sharrin dare. In za mu shiga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ji ya yake neman tsari daga sharrin dare. Hadisi na farko a cikin Sahih Muslim, Abdullahi bin Mas'ud yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama idza amsa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan yayi maraice, maraice yamma ke da aya ce tun bayan la'asar ke, sai ce amsaina wa amsal mulku lillahi walhamdulillah. Amsaina mana mun shiga maraice, wa amsal mulku lillahi, kuma mulki gaba ɗaya shi ma ya maraice ga Allah mai girma ɗaukaka, kuma walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Wannan ɓangaren farko ke. Sai la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan gaba ta biyu ke. Sai rabbi as'aluka khayra ma fi hadhihi al-layla, rabbi as'aluka khayra ma fi hadhihi al-layla wa khayra ma ba'daha. Wannan ɓangare, ya Allah, ina roƙonka alkhairin wannan daren da kuma alkhairin abin da yake bayan daren. Mana yau muna daren Talata ke, to daren yau din da kuma abin da yake bayan shi, kaga hadda na Talata, hadda na Laraba, hadda na Alhamis, duk suna baya ne kenan. Wannan ya taro mana alheri mai dimbin yawa. Rabbi as'aluka khaira ma fi hadhihi al-laila wa khaira ma ba'daha wa a'udhu bika, yau mun shigo kenan, wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-laila, shine wa min sharri ghasiqin idha waqab. Ina neman ka ya Allah ka tsare ni min sharri ma fi hadhihi al-laila, kaga sharri ma fi hadhihi al-laila, ka tsare ni daga sharrin abin da yake cikin wannan dare, wa sharri ma ba'daha, da kuma sharrin abin da yake bayan daren. Rabbi a'udhu bika min al-kasali, ya mahalicci na, kaga rabb shine qul a'udhu bi rabb, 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 rububiyya. Rabbi a'udhu bika min al-kasali, ya Allah ka tsare ni daga kasala, wa su'il kibari, da mummunan girma, mutum a ƙure mai manejin rayuwa. Rabbi a'udhu bika min azabin finnari, ya Allah ka tsare ni daga azaba cikin wuta. Rabbi a'udhu bika min azabin finnari wa min azabin fil qabr, ka tsare ni ya Allah da azaba cikin kabari. Kenan a wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk marece yana neman me? Neman tsari daga sharrin dare, shine wa min sharri ghasiqin idha waqab. Kenan ka ɗauko Qur'ani sai ka haɗa shi da sunna, sai ka ga abin ya fita maka ɓaro ɓaro. Yanzu duka biyun zaka haɗa. Yanzu wannan zaka karanta shi da yammaci so uku uku, qul a'udhan nan da qul huwallahu so uku uku. Sannan kuma ka zo ka karanta amsaina wa amsal mulku lillahi, shi ma kaga kenan abin ya haɗu maka bi iznillahi ta'ala, za ka samu cikakken kariya. Hadisi na farko kenan wannan, rawahu Muslim. Hadisin yana kusa kusa, ko da Hisnul Muslim muka duba. Amsaina, inda safe ne asbahna, wa asbaha mulku lillahi walhamdulillah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm, yawm inda safe ne yawm zaka ce, wa khayra ma ba'dahu hu, wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'dahu, rabbi a'udhu bika min al-kasali. Duka safiya da marece maganin kasala jama'a.
Za ka sha maganin kasala da safe, maganin kasala da maraice. Amma duk da wannan kuma sai ka samu wai sai mun sha maganin gargajiya. Mai mota zai zo ya kafa sifika ya dame ku, maganin rana, maganin kasala, roba biyu za a baka 250 a maimakon 300. Strategy kawai. Mutum da mu daƙiƙai ne, magani ɗaya yana magani 10, yana maganin cuta 10. Ba test ba komai, sai ka je kawai kana ta ɗirkan magani. In ya zo da sassafe zai fara da wa'azi, sai can sai ka sa akwai maganin fitsarin kwance. In yaron kama yana zuwa a ƙarshe a aji, don ka bashi wannan maganin uku 200 ne, to zai kasance mai ƙwaƙwalwa. Maganin sammu ne, maganin kaza ne, magani ɗaya fa sai a ƙirgo maka kusan abu 10 ko 12 fa. Yau da ba mu da hankali. Ƙwaƙwalwar wayanmu ta fi ƙwaƙwalenmu faɗi yanzu. Abin mamaki, abin mamaki. To za ka nemi tsari, za ka nemi alherin da kuma tsari. To kana neman tsari daga kasala safiya da maraice. Hadisi na biyu jama'a, muna tare da hadisin Uqbatu bin Amir